Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar kwamishina a Kaduna Hajiya Hafsat Baba ta sanar da murabus ɗinta daga APC. Tana mai cewa jam'iyyar ta rasa alkiblanta. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Siyasar APC a Kaduna na ci gaba da fuskantar ƙalubale yayin da ɗaya daga cikin jigajiginta, Hajiya Hafsat Muhammad Baba, ta sanar da ficewarta daga jam'iyyar. Hajiya Hafsat, tsohuwar kwamishinar walwala da jin kan al'umma a jihar Kaduna, ta aika da takardar murabus ɗinta ga shugaban APC Anguwar Sarki Kaduna ta Arewa. Takardar ficewar daga APC, wadda ta ɗora a shafinta na X a ranar Litinin, na ɗauke da kwanan wata 10 ga watan Maris na 2025. Hajiya Hafsat, wadda tsohuwar shugabar mata ta jam'iyyar ACN da aka rusa, ta ce APC ta rasa alkibranta kuma ba za ta iya ci gaba da kasancewa a cikinta ba. A rahoton cewa Hajiya Hafsat ta yi aiki a matsayin kwamishinar walwala da jin kai a gwamnatin Malam Nasir El Rufa'i daga 2017 zuwa 2023. Rahotanni ya nuna cewa ficewar daga APC tana da alaƙa da barin jam'iyyar da Malam Nasir El Rufa'i ya yi a ranar Litinin domin komawa jam'iyyar SDP. A cikin wasikar murabus ɗinta ta bayyana cewa burinsu lokacin da suka kafa APC shine inganta adalci, kyakkyawan tsarin shugabancin a Najeriya, amma a cewarta jam'iyyar ta kauce daga wannan hanya. Jam'iyyar ta rasa tsarinta da manufarta, ta kauce daga tafarkin adalci, zaman lafiya da haɗin kai da muka kafa ta a kai. Ni mai tsayawa kan waɗannan ka'idodi ne, don haka ba zan iya ci gaba da kasancewa a cikin jam'iyyar APC a halin da take ciki ba, in ji Hafsat. In ji Hajiya Hafsat. Wannan matakin nata ya zo ne 'yan kwanaki bayan ubangidanta Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana ficewarsa daga APC zuwa SDP. Legit Hausa ta rawaito cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna ya zargi jam'iyyar da sabawa manufofi da suka jawo kafa ta a 2013. Masana siyasa na ganin cewa ficewar Hajiya Hafsat wani ɓangare ne na biyayya da aminci ga El Rufa'i, hakan kuma na iya nuni da yiwuwar shigarta SDP tare da sauran magoya bayanta. A hali yanzu dai ana sa ran ƙarin wasu mukarraban El Rufa'i za su bi sahunsa, lamarin da ake gani zai ƙara jawo ficewar jigajigan APC a Kaduna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.